Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki. Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda fuskar Malikat Juwairiya kawai nake gani tana cewa, in dai zan zauna a cikin masarautar nan kuma in ci gaba da amsa sunana na Gimbiya Junaina, to fa girka ba fashi sai an yi ko mu je can tsibirin Zimbar. To fa, me hakan ke nufi? Kuyanga Jalila ta tambaya, ni ma ban sani ba. Gabaki ɗayansu shiru suka yi na wani lokaci mai tsawo, alamun duk sun faɗa cikin dogon tunani. Can kamar an tsikari Gimbiya Junaina ta ce, hakan na nufin mu gudu mu bar ƙasar nan kenan? Sai da Kuyanga Jazila ta wuntsula daga durƙusan da ta yi a gaban Gimbiya Junaina. Sai ga ta zaune tamkar mai zaman 'yan bori, baki ɗaya ta firgice ta shiga tashin hankali. Da jin abin da Gimbiya Junaina ko uwar ɗakinta ta faɗa. Ki gafarce ni ya ke uwar gijiyata, ba ina nufin ki irin wannan tunanin ba. Tunani mai kyau zaki, ba wanda zai sa ki jefa mu. Me zai sa ki jefa mu cikin tsananin tashin hankali da masifa ba. A'a, menene haka? Jibi yadda kika fi kika wani ruɗe sai ka ce wacce aka kama ta ta yi kisan kai. Wannan ba mafita ba ce da duk za ki tashi hankalinki a kan na ce hakan? Da sauri ta katse ta da cewa ba mafita ba ce, face sake cilla kai a cikin bala'i da masifa ne. Na san ba makawa sai an kama mu, to idan aka kama mu sai mu ce me? Da wace hujja za mu kare kanmu da ita? Ke faɗa zan kika ce tun da na dogara da Allah ba zai taɓa bari in wulaƙanta ba, sai kuma yanzu duk ki bi ki tashi hankalinki? Na riga da na yarda da Allah kuma na san ya isar min. Don haka ba makawa a yau kuma a cikin daren nan sai mun bar masarautar nan. To in mun tafi mu je ina? Ina kika sani a faɗin ƙasar nan? Wa muke da shi da za mu tafi wurin shi ba tare da su Malikat Juwairiya sun riske mu ba? A kaf faɗin duniyar nan. Oho! Ni dai na san ina da Allah kuma ya isar min. Abu ɗaya na sani, yanzu zan tashi in yi alwala in gabatar da duka sallolina na yau guda biyar, sai in roƙe shi duk abin da na ji bayan na gama sallar, to da shi za mu yi amfani. Ni kuma yau na shiga uku, na gwanjagwalo ma kaina abin da ba ni da mafitarsa. Yanzu da gaske tafiyar za mu yi? Ko ta kanta Gimbiya Junaina ba ta ba, ta tashi ta bubbuga alwalanta yadda take tunani haka ake yin ta. Nan cikin ɗakin nata ko tsarki babu ta gabatar da sallar ta duka guda biyar ɗin cikin ƙasa. Cikin ƙasa da daƙiƙa 5 ta gama sallar biyar raka'a 17. Tana sallamewa ta janyo wani sanho. Abin zuba kaya ne ta wurga ma Kuyanga Jazila ta ce, zuba mana duk abin da kika san za mu buƙace shi a wannan tafiyar. Sai da Kuyanga Jazila ta ɗaura hannayenta saman kanta sannan ta ce, wayyo Allah na, yau ni kam na ga ta kaina. Na jawo ruwan dafa kaina, gashi ba ni da abin tare shi. Ya bar zuba a kaina. San ko da wasa ban san wannan lamarin zai juya ya dawo kaina ba haka. Ya isa haka. Don Allah idan ba za ki wannan tafiyar ba ki sanar da ni. Ba ki ringa yi min irin wannan ɗabi'un ba. Wace ce ni ɗin? Ni ɗin banza, ai dole ne tafiyar nan. In kika bar ni wurin wa zan zauna? Ai ƙarshen ta waccan mummunar bokanyar ta sa a tsire ni ta cinye. Dan na san kai tsaye za ta gano da ni aka shirya komai. Duk tana wannan zancen ne tana jawo duk abin da ya tare mata gaba tana dannawa cikin wannan sanho ɗin. Sai da ta yi sanho biyu sannan ta janyo 'yar sandar da ake saƙala shi gefe da gefe ta saƙala. Sai da Gimbiya Junaina ta sauya kayan jikinta sannan suka fito. A lokacin sulusun dare ya shiga, ba tare da sun ji tsoron wani abu ba. Suka nufi hanyar da suke tunanin ita ce za ta ɓullar da su su kai ga barin wannan masarautar. Hannayensa toshe a saman kunnuwansa sai faman tutturza ƙafafunsa a ƙasa yake, gami da girgiza kansa, jikinsa ya yi jiƙe sharkaf da gumi. Muryarsa har dusashewa take wajen cewa, a'a, ba na son ji. In dai ba so kike ki haukata ni ba, domin na rasa gane daga wane wuri ko ɓangare ne nake jiyo muryarki. Amma ina ji yake kamar ana ƙara kusanto da muryar da yake ji saitin kunnen nasa. Sai faman kiran sunansa take tamkar wanda aka tsikara. Haka ya miƙe ya nufi saitin ƙofar kurkukun kamar abin almara.
Haka yana taɓa ƙaƙƙarfan ƙarfen da ya zama tsakaninsa da farfajiyar kurkukun. Ba tare da ya la'akari da ina yake jefa ƙafafun shi ba, ya ci gaba da tafiya. Kamar makaho haka yake tafiya, zuciyarsa ce kawai ke tafi da shi. Saitin inda yake jiyo muryarta ya bi kawai, saboda bai san ko ina ba a cikin farfajiyar masarautar. Kamar a mafarki haka ya ga giftawarta ta wuce shi a guje, sai wata na bin bayanta. Da mugun gudun da bai taɓa tunanin yana da shi ba haka ya rufa mata baya tamkar wanda aka daskarar da ƙanƙara, haka ya tsaya cak. Gabaki ɗaya jijiyoyinsa suka dakata da aiki, gashin kansa ya miƙe tsaitsaye. Lokaci guda zufa ta fara kwaranyowa a jikin shi, amma kuma hasali jikinsa sanyi yake ji tamkar wanda yake cikin yanayin da suke da dusar ƙanƙara. A'a, don Allah na roƙe ka da koma waye kar ka bayyana. Domin a yanzu ina da buƙatar in kasance a matsayin ni ɗina. Mahaifiyata na can na jira na, sai faman kiran sunana take. Ka bar ni in amsa kiranta, don Allah na roƙe ka. Wata irin ƙara ya saki wacce har sai da ta karaɗe ilahirin masarautar. Dukar da kansa ƙasa ya yi na wani lokaci kafin ka ce me, dakarun da suke gadin lungu da saƙon masarautar duk sun fito.
Miƙewa Yarima Haisam ya yi, yana mai sa hannun shi ya tattare gashinsa ya ɗaure shi a tsakiyar kansa. Saɓanin Yarima Haisam da yake tara shi a ƙeyarsa. Wani murmushi yake mai cike da zallar ƙeta da mugunta ya fara saki. Kauce Yarima Haisam, wannan lokacin ba naka ba ne ba. Ka gama cin duniyarka da tsinke, yanzu lokacin Harzan ne. Ya ƙare zancen nashi da murya mai amo wacce ta zagaye gami da karaɗe ilahirin masarautar. Ranki ya daɗe, kar ki so ki ga irin kisan gilla, kisan rashin imani da rashin mutuncin da wannan tambaɗaɗɗen yaron ya yi ma dakarunmu. Sai da ya kashe mutum 26 ya raunata mutum 35. Idan kika kai duba ga zuwan waɗanda ya kashe za ki iya firgita, ki razana sannan ki ɗimauce domin irin mummunan kisan da ya yi masu. Daga wanda ya soka wa wuƙa a maƙoshi ta fito ta tsakiyar ƙwaƙwalwar kansa, sai wanda ya caka ma wuƙa a ido ko ya fille wa wasu daga ciki kai. Ɗungurungum. Da sauri Sarauniya Junaina ta dakatar da Sarki Yaƙi tana mai cewa, a'a, ba zai yiwu ba, ban yarda ba. Ta ya mutum ɗaya zai shigo har cikin wannan masarautar ya illata mutane masu tarin yawa har haka? Kai, ba za ta taɓa saɓuwa ba. Wankan kuturu da sabulu. Mutum ɗaya ne fa, ba wai mutum 10 ko 20 ba. Mu je in gani da idona don abin da kamar wuya. Kiɗan ganga da lauje. Malika Juwairiya ce ta matso kusa da ita tana mai dafa kafaɗunta ta ce da ita, ya isa haka. Wannan tashin hankali da rashin nutsuwar ba abin da za su haifar miki face sake afkawa cikin wani sabon ramin mai ɗauke da zurfi kuma da tsananin duhu a cikinsa. Na riga da na je na ga duk irin ɓarnar da ya aikata. Don haka ki sa wa ranki dangana. Kar ki je ki ga abin da zai tsaya miki a rai ko ya tada miki hankali. Ya ke mahaifiyata, zuciyata rawa take. Na kasa gasgata ko yarda da abin da suke faɗa. Anya ko wannan yaron mutum ne? Jibi yadda ya maida mana masarauta tamkar kango, duk inda ya rushe katangun wurin, sai inda ya cinna musu wuta. Abin akwai ɗaura kai da ban mamaki wanda yake cike da tarin al'ajabi. Wannan shi ne abin da tun farko nake guje miki, amma kar ki damu, komai zai daidaita. Yanzu haka na kira taron gaggawa na kuma baza dakarunmu a ta kowane ɓangare. Lungu da saƙo na cikin wannan garin domin ina da tabbacin bai isa ya kai ga fita ko tsallakewa daga cikin wannan garin ba. Abin da ya fi yanzu ki je ki sa a tada katangun da ya zubar, sannan rumbun da ya cinna wuta a kwashe tokar, daga nan sai ki zo mu san yadda za mu ɓullo ma lamarin. Daga can ƙasan zuciyar Sarauniya Junayya kuwa sake-sake take har tana cewa, kamar ya kin kira taron gaggawa kuma kin baza dakaru a ta ko'ina? Me wannan tsohuwar take nufi ne? Ni fa ba na son shiga hanci da ƙudundune. Ta ya ma haka za ta faru? Ko ta taɓa ganin inda sarki biyu ya mulki karaga guda ɗaya ma? Ai wannan shishshigi ne, amma ba komai zan yi maganin ki, bari dai wannan rikicin ya lafa ki gani. Sai na kwantar da ke ba tare da kin iya ko da motsa ɗan yatsanki ba. A fili kuwa sai cewa ta yi, ina godiya da samun ki da na yi a matsayin mahaifiya da kuma irin ƙoƙari gami da kulawar da kike bani tare da masarautata gabaki ɗaya.
Ina alfahari da ke, sannan kuma ina son. Kasa ƙarasawa ta yi sakamakon faɗowar da Jakadiya Gaje ta yi inda suke da matuƙar gudun tsiya tana cewa, ranki ya daɗe, Malikat, an nemi Gimbiya Junaina a kaf faɗin masarautar nan amma babu ita babu labarinta. A matuƙar firgice su duka biyun suka miƙe tsaye har suna haɗa baki wajen cewa, mene? Kin san me kike cewa ko baki da hankali ne? Ko wata matsalar kika samu a cikin kanki? Na rantse muku har da wanda raina yake a hannun shi, wannan zancen da na zo muku da shi gaskiya ne. Tun tashinmu da garin Allah ya waye muka fahimci hakan, amma muka kasa bayyana muku har sai da muka bincika. Iya bincikawa sannan muka yarda da bata wannan masarautar. Yanzu ma haka daga cikin ɗakinta nake. Ke asararriya, ba wai ki dakata daga faɗin wannan mummunan zancen domin ‘yata Gimbiya Junaina ba inda za ta tafi ta bar ni. Cewar Sarauniya Junayya, ita kan Malikat Juwairiya zaune ta kai jikinta duk ya mutu. Tamkar wacce aka zare malaka, ba sauran ƙarfi ko na sisin kwabo a jikinta. Sai da ta ɗauki wani lokaci sannan ta ce, maza je ku zo min da kuyanga Jazila yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da Jakadiya Gaje ta sake dukar da kanta ƙasa sosai, alamun tana jin nauyi da tsoron abin da za ta ce da kuma firgicin abin da ka iya biyo baya a matsayin tagomashi ko tukuici a gare ta. Sai da ƙyar ta iya cire kanta kafin ta ce da su, ki gafarce ni Malikat Juwairiya, amma da alama har da ita kuyanga Jazilar ba a gani ba. Da alama dai tare suka bar cikin masarautar nan. Wani irin riƙo Sarauniya Junayya ta yi mata tana cewa, garin ya aka yi hakan ta faru? Wane irin sakarkaru ne ku da har za ku bari haka ta faru? Me ye amfaninku? Me ye dalilin da ya sa aka ajiye ku? Ba don ku yi gadinta ba kuma ku kula da ita ba, gami da ba ta kariya ba? Cikin kakarin shakar da aka kai mata ta ce, ki yi haƙuri, amma wallahi na rantse miki ba mu san sanda ta fita ba. Kuma ko da wasa ba mu rintsa ba har sanda aka fara wannan tashin hankalin na cikin wannan masarautar. Wataƙila ta yi amfani da wannan damar ne ta fita. Jikinsu duka sanyi ya yi, sai tunaninnika da dama ne ke kai kawo a zukatansu. Ko dai wannan ja'irin yaron da ita ya tafi ne ba mu sani ba. Cewar Sarauniya Junayya. Sarkin yaƙi ne ya ce da ita, ba na tunanin hakan ya shugabata, amma ina da tabbacin ba tare da ita ya fita ba domin a kan idona duk da bishi-bishin da nake ganin shi har ya bar cikin wannan masarautar bayan ya ji min ciwo a ka da wani mugun ƙarfe. Shi kaɗai ya fita ba Gimbiya Junaina a tare da shi. Na shiga uku ni Malikat Juwairiya. Me ya shiga cikin kaina, ko dai na rasa tunani da hankalina ne? Ta yaya zan yanke irin wannan tsatstsauran hukuncin a kan jikata guda ɗaya da na mallaka kuma nake da ita? Me kike son cewa ya ke mahaifiyata? Malikat Juwairiya, ta yaya za ki ɗora laifi ko nauyin wannan abun da ya faru a kanki? Ba dole in ɗora laifin a kaina ba? Ni ce fa na jajirce gami da tsayawa tsayin daka akan sai ta amince da abin da Bokanya Aziza ta zo da shi. Kin san ta fa, kafiya ce da ita ga naci akan duk abin da ta sa kanta ko ta sa shi a ranta. Wataƙila hakan ne ya sa ta zaɓi ta gudu ta bar mu akan ta amince da abin da muke so. Kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawarin a duk inda take a kaf faɗin duniyar nan sai na dawo miki da ita, walau a hannun mutum ko a hannun aljan. Cewar Bokanya Aziza da ƙarasowar ta wurin kenan ita da Boka Dursas. Tabbas ni ma ina tare da Bokanya Aziza a cikin wannan tafiyar. Zan sadaukar da lokacina da duk abin da nake da shi wajen ganin na dawo da Gimbiya Junaina har cikin wannan masarautar ta Baiba, ba tare da ko ƙwarzane ya same ta ba. Da kuwa na ji daɗi idan har kuka aikata hakan a gare ni, kuka manta da gabar da take tsakaninku da kuma rashin jituwarku. Tabbas zan yi muku kyautar ban mamaki, kyautar da za ta azurta dukkan ahali da tsatsonku, ba za ku ƙara talauci ba har ƙarshen rayuwarku. Wata irin muguwar dariya Boka Dusas ya saki, ita kuwa Bokanya Aziza ihu ta saki har tana cangala ƙafarta ɗaya da dama ba ta kaiwa ƙasa saboda murnar abin da suka ji daga bakin Malikat Juwairiya. Me nake yi a nan? Wa ya kawo ni nan? Ya na ga jikina duk jini? Me na aikata?
Su wa kuma na kashe? Waye ni a yanzu? Me yake faruwa da ni? Ya ɗan tsagaita ba wai don tunanin wani zai ba shi amsar tarin tambayoyin da yake yi ma kanshi ba. Waye ni a yanzu? Ya sake faɗa yana mai sakin ƙaraji gami da ƙanƙame jikin shi wuri guda.